Isa yaƙin Uhud da kuke ganin tana cike da darussa da ya kamata kowa ya ɗauka ya gane cewa me duk abin da annabi ya ce ku bar shi. Yanzu duk ƙasƙancin da muke ciki a duniya, a duniyar musulunci, wallahi yana daga cikin abin da yasa kafirai suke nasara akan musulmi. Daga ciki akwai saba sunnonin manzo Allah. Amma ba haka ba, ai kai ka sani ko a shekaru baya arne a ƙasar nan yana haiban musulmi, yana haiban musulmi. Wani CSO mun haɗu da shi yake ba mu wani labari, ma'aikacin DSS ne, yana ba mu labarin yadda kafirai suke haiban su musulmai. Sai ce wani abu ya faru da shi, ya ce mai laifi aka kawo masa. Wannan ni da shi yake gaya mana wani zuwa wani guri da muka yi, muka haɗu da shi yake ba mu wannan labarin. Ya ce mai laifi aka kawo musu, wanda ya yi kaza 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 kaza. Wanda aka kawo ɗin ba musulmi ba ne, shi ne ake zargi da laifin, amma ya yi denying, ya ce shi ɗin ba shi ya yi ba. Ya ce malam, ka san wani abin da na yi don in gane cewa shi ya yi laifin? Domin duk wani hanyar da za a ba a gane yana da wayo ne, shegen wayo ne da shi. Ana ta so a kama shi amma ba evidence. Ya ce kawai wata rana sai na ɗauko da duma, kawai sai na ɗauko carbi. Ya ce ba sallah ba, ba sallah ba, wata sallah da na yi, ba sallah ba zikiri, kawai da duma na ce a kama, na riƙe carbi, na ce ku zo min da wannan mai laifin. Yana shigowa sai ya ganna akan da duma da riƙe da carbi, ina ta ji haka na ɓata rai. Ya ce kai, sai ya kalle ni, ya ce ko ka gaya min gaskiya ko kuma daga yau zuwa gobe za a gane kuranka, kuma zan gano duk abin da ya faru. Ka gani na nan ko? Ya dinga daga carbin yana wannan gaya maka mutum na jikin shi ya sani. Ya ce zan faɗi gaskiya, zan faɗi gaskiya. Sai ga shi ya yi jawabi tirye tirye saboda tsoron wannan abin da ya yi, yana tunanin tabbas ba da gaske ne abu zai bayyana. Sai ya ba da jawabi sanka sanka ba tare da an wahalar da shari'a ba. Ya ce malam, abin nan da na yi kenan. Ya ce suna haiban mu, suna tsoron mu, ba don kan saboda riko da addinin mu. Amma sanda muka yi watsi da addinin, sai Allah ya cire duk wata daraja da haiba da tsoro a idan kafirai na musulmi. A to malam, in ba don ba mu da haiba a duniya ba, a ce kafiri zai zo ya zanga-zangan kona Qur'ani, duniya tana kallo, wai ba abin da kuma aka iya mishi. Saboda me? Riko da musuluncin namu yayi sanyi. Sun san mu kanmu yanzu wallahi addinin ba da gaske muke yi ba. Muna sassautawa, muna ƙasa ƙasa da kai saboda ma haiba su. Yanzu madadin su su riƙa ganin haiban mu, mu ne ma ke ganin haiban su yanzu, mu ne ke ganin haiban su. Dan wani ma in ya zo wani guri ma inda kafirai yake tsoro yake bayyana addininsa, ya ce shi musulmi ne. Ko jawabi aka ce tashi, sai ya riƙa tsoron ma yana ma kunya ya fara bismillahir rahmanir rahim cikin jawabinsa. Shi ko ya tashi zai ce maka in the name of Jesus. Ka ji da kyau, shi kirista ne. Kuma ko aiki yake a ƙarƙashin ka baya ɓoye shi kirista ne, zai bayyana addininsa. Kai ne ogansa amma Allah zai bayyana addinin shi, ba abin da ya dame shi da kai. Kai ne in ka zo za ka riƙa suli-suli saboda kai addinin bai dame ka ba. Ko matsayi suka samu, ku ga yadda suke amfani da damar su wajen ganin sun wa addinin su aiki. Kai in ka samu matsayi shikenan sai ka zauna ka ce kai ba ruwanka da addini, ai ba aikin addini ka zo yi nan ba. Amma su in san samu dama ba wannan tunanin suke ba. Lalacin ka ya jawo haka, sai ka ce kai ba aikin addini kake yi ba. Amma su fa ƙarya kake yi, za su bayyana addininsu, za kuma su taimaki addininsu a gaban idan ka za su yi, ko kunya baka ba za su ji ba.
Wannan aiki akwai aiki akwai wanda musulmi yana da hansa ko kira'a ce yana cikin arna haka. Kuma yana son su zo da ya kullum su je su zo da ne ke na haka. Za ka ji wanda za a ji na shafa sai kun da zo.
Obasanjo a ƙasar nan lokacin da aka fito da shi daga gidan yara aka ba shugabanci. Kafin ya zama Obasanjonsa ya zama shugaban ƙasa, an ce ko coci bai zuwa, shi addinin ma bai dame shi ba. Amma ran da aka ce Obasanjo ya zama shugaban ƙasa, sai gashi a coci.
Yanzu shi ya zo ne ya taimaki addininsa, yanzu ne ya san ma shi mai addini ne. Za a ga komai lalacewar Kirista, ran da ya samu wata dama zai bayyana ce, za ga kafin ya zama wannan ba ma abin da ya dame shi da addini, amma ran da ya samu wannan matsayin sai ya bayyana cewa shi fa yanzu addinin sa ya zo ya taimaka. Ba ma barin ba Kiristoci irin na Najeriya. Amma musulmi ne a Najeriya za ka ga in ya samu dama ya ce maka addini daban, matsayinsa daban. Ko musulmai sun zo neman alfarma wajensa sai ya ce a'a, ku yi haƙuri, ku yi haƙuri. Wayancan sun zo da yake na neman gindin zama a wajensu, kar a ce shi mai tsanantawa ne ko bai da adalci, sai ya miƙa musu saboda su ci gaba da yabansa. Shine rayuwar da ake a ƙasar. Shine rayuwar da ake a ƙasar. In lokacin albashi yayi, lokacin sallah su ƙi biya, saboda sun san ba korafin da za ku yi. Har kai sallah babu albashi, amma lokacin Kirsimeti su sori su biya, suna rawan jiki za su biya. Haka ake yi, haka abubuwan ke faruwa. Musulmi ne ke jagorancin abu, amma lokacin sallah ya yi, za a yi sallar layya, mutane na so su yi layya ko suna so su yi hidimomin sallah, ya ƙi biya. Amma lokacin Kirsimeti yana rawan jiki zai biya, ya biya su albashin saboda su je su yi har sabgoginsu, kar su ce ya tauye musu addininsu. Amma abin da ya dame yan uwansa ba abin da ya dame shi. Wannan matsaloli yana daga ciki. Allah ta'ala ka shiryar da mu. A kiyaye saba wa umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Lokaci yayi ko? Ko da saura? Eh? Eh? Minti 5 ya rabe. To bari mu ƙara magana Imam Ahmad. Qala al-Imam Ahmad rahimahullah. Imam Ahmad Allah ya masa rahama ya ce, atadri mal fitna? Ka san me ake ce ma fitina? Sai ce al fitnatu ash-shirk. Shi fa fitina ita ce shirka. La'allahu idza radda ba'da qawlihi, idan mutum ya mayar da martani, yayi watsi da wani shashe na maganar manzo Allah, an ya qa'a fi qalbihi shay'un min az-zaygi fayahlika. Wani abu ya fada da karkacewa daga hanyar gaskiya ya zama sanadiyan hallakansa. A ce wani ɓangare na sunnar annabi ko na umarnin annabi kai watsi da shi, ko ma ya zama kana mayar da martani, wannan ya zama sanadiyan hallakanka. Yanzu ga rashin ladabi da rashin kima ta annabi a wannan zamani ya wuce da kake tunani. Mutum ne za ka ga zo ka ga yana maganganu, yana nuna isa isa kan manzo Allah. Akwai wanda ya zo yana magana, kowa ya ji, yake cewa shi wata daraja annabi ya fi shi. Ya ce nawa mutane nawa suka musulunta ta hannun annabi? Ya ce mutanen da suka musulunta ta hannunsa sun fi wanda suka musulunta ta hannun annabi yawa. Ya ce yanzu annabi duka duka sallar da ya yi shekara nawa ya yi, shi sallar da ya yi ya fi ta annabi yawa. Wannan magana fa yake kuma da sunan wa'azi, jawabi yake ma jama'a. Shi annabi bai fi shi wani falala ba, kuma musulmi ne, kuma yana da'awar shi mabiyin manzo Allah ne. Eh? Wannan zamanin su Sayyidina Abubakar da Umar ne, lokacin da ruhin musulunci, ai jinin shi ya halatta. Eh? Kahiran Allah zindiki, kuma yana gaban jama'a yana jawabi, ba wanda ya tanka mishi ya ce a'a ba daidai ba ne, saboda mutane wawaye ne. Suna ganin girman malaman sama da girman Annabi sallallahu alaihi wasallama. Abin da ya faɗa kenan. Magana tana na a media. Sannan in wani wanda ba musulmi ba ne yayi ko sai a ce jinin shi ya halatta ko, shi kuma ga wannan ya ƙyale shi. Yace sallolin da ya fi adadin wanda annabi yayi. Tunda shekaran shi nawa annabi ya ce shekaran annabi 63 ne ya rasu. Kuma so yaushe annabi ya fara sallan? Yace shi ko shekarunsa adadi kaza ne, kuma sallolin da ya fita annabi yawa. Wayanda suka musulunta a hannunsa adadin su sun fi wayanda suka musulunta a hannun annabi yawa. Ta wannan falalan, ta wannan ɓangaren ko ya fi annabi daraja. Akwai wani yana magana ɗaya daga cikin sahabbai ne. Ɗa ne da uba suka samu saɓani kan manzo Allah. Wannan bayan rasuwan abu na ne. Bilal bin Abdullah.
Kun san Annabi ya faɗa hadisi, ya ce kar ku hana.